Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فعقروها فأصبحوا نادمين فأخذهم العذاب. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين.
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. النبي صلى الله عليه وسلم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب عظيم. Wannan ita ce taguwa wadda kuka nema in nuna muku in ni annabi ne daga Allah, wannan babban dutse ko wannan babbar fa'a ta aifi katuwar taguwa yanzu yanzu nan, sannan taguwar ta aifi ya yanzu yanzu nan, gashi na kawo muku. Amma gashi ya zama abin mamaki, aya daga Allah, zama wa na ni manzo ne, kuma kayan Allah ne gashi a bayan ƙasar Allah. Ku bari ta ci a bakin ta ci a bayan ƙasar ubangijinta, raƙumin Allah ya kiwo a bayan ƙasar Allah, amma ran da za ku sha rannan ba za ta sha ba, ran da za ta sha ba za ku sha ba. Ba za ta masu wa bisu'in, kada ku shafe da wani mummuna abu ko duka ma balle kisa ko hana kiwo, ba yadda ba. In kun yi haka fa ya kuza kun azabu yawmin azimin, lalle azaba na ranan azaba rana mai girma, duk ranar ta zama ranan azaba to ta zama rana mai girma, to lalle azaba za ta same ku a wata rana mai girma. Fa qaruha fa asbahu nadimin, nan da nan kuwa sai suka kashe wannan taguwa, fa asbahu sai suka waye gari nadimina, suna masu nadama. Amma nadama tsoro ne ba nadaman tuba ba, da nadaman tuba ne da Allah ya musu gafara. Amma nadaman da annabi tarihi ke cewa la tansuwa bi su'in, la tansuwa bi su'in, in kuka shafe da mummunan abu azaba da za ta kama ku, to sun shafe da mummunan abu din, to gashi azaba ko za ta zo. Sai aka ba su notice na kwana uku, bayan kwana uku sai aka kashe su. Fa aka ruwa fa zuwa fa aka zamul azab, nan da ko sai azaba ta kama su yadda Annabi Salihu ya gaya musu. Inna fi zalika la aya, a cikin wannan kisa da aka kissanta maka ya Rasulullahi, kissar Annabi Salihu da Samudawa da abubuwan da suka gudana tsakanin su, hakika ya zama aya zamowan shi Annabi Salihu annabi ne, amma kafirinsa sun karyata shi, amma gashi an tsayatar da shi da mutanensa, kuma an halakar da kafirai. To haka ya Rasulullahi, don an karyata ka kar ka damu, ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusul min qablika, duk abin da aka faɗa maka hakika an faɗa wa ƴan uwanka annabawa irinsa, in an ce sahirun ne ko kahinun ne ko majnunun ne ko kazibun ne, duk dai abin da aka faɗa maka to an faɗa annaba irin waɗannan, kar ka damu ya Rasulullahi. Inna fi zalika al-aya wa ma kana aktharu mu'minina, amma yawancin su samuda ba su zama mu'mine ba don wannan ganin abin mamaki, duk ba yawancin su ba zama mu'minai ba. Inna fi zalika al-aya wa ma kana aktharu mu'minin wa inna rabbaka lan Allah Ubangijinka lahu shine wallahi al-azim huwayi wanda yake da sifan jalala mai karya kafirai in lokacin karya su yayi, arrahimu mai jin tausayi wanda yake jikan bayansa ya tsayatar da su, ya halakar da waɗannan da izzarsa da jalalarsa, ya tsayatar da waɗannan da rahamarsa da jin kansa.
كذبت قوم لوط المرسلين إذ قال لهم أخوهم لوط ألا تتقون إني لكم رسول أمين.
كذبت قوم لوط المرسلين إذ قال لهم أخوهم لوط لا تتقون إني لكم رسول أمين. Daga an kissanta maka kissar Samudawa da Salihu ta kare, yanzu za mu shiga kissanta maka kissar waɗansu kafiran ma da suka karyata annabawa kamar yadda naka suka karyata haka. Fakar kazzabukum bima taquluna fa wasu nasran wala nasran, to kar kazzabu bis sa'a bal kazzabu bis sa'a wa atana liman kazzabu bis sa'ati sa'ira. To ba kai kada aka karyata ba, yadda aka karyata wayannan annabawa za mu kissanta maka wani annabi ma wanda shi ma kafiransa sun karyata shi. Kazzabat qaumu Lutin lil mursalin Qaumu Lutin, mutanen Annabi Lutu, kazzabat sun ƙaryata al-mursalin manzanni, tunda suka ƙaryata Annabi Lutu kamar sun ƙaryata dukkan manzanni kenan. Kazzabat qaumu iz qalu akuhum Lutun ala tattaqun, lokacin da Annabi Lutu dan uwansu na garinsu ya ce musu ala tattaquna, ba ku ji tsoron Allah ku ji abin da zan gaya muku ɗauka ku yi aiki da shi ba.
إني لكم رسول أمين.
Inni lakum rasulun aminun, inni inna Lutu in ji Annabi Lutu, rasulun aminun, rasulun lakum, ni manzo ne daga Allah zuwa gare ku kuma amintacce daga Allah, ba zan rage aikan Allah ba, ba zan ƙara a cikin aikan Allah ba, ba zan canja aikan Allah ba, ni amintacce ne daga Allah. Fattaqullaha wa adi'uni, ku ji tsoron Allah, ku ji abin da Allah zai gaya mini in gaya muku abin da za ku yi da abin da za ku bari.
وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين.
Wa ma as'alukum alaihi min ajr, wannan isar da aika, isar da ku da azaba madawwamiya da shigar da ku aljanna madawwamiya, duk wannan aiki zan muku shine saboda Allah, bana neman ku bani lada a kansa, lada na yana wurin Allah Ubangiji wanda ya aiko ni. Maganar lada yana shigowa a cikin maganganun ibada. To su annabawa sukan faɗi irin wannan magana ne don saboda su gudanar da maganarsu akan maganar yadda Allah yake gudanar da maganarsa akan bayinsa. Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai faɗa wa mutane idan sun aikata aiki mai kyau Allah zai ba su lada. Man ja bil hasanati falahu ashru amsalha. Idan mutum ya aikata aiki mai kyau za a ba shi ladan aiki irin wannan aikin irinsa guda 10 za a ba shi. Nan an faɗi wannan don jawo hankali ne. Amma in ba haka ba, idan ɗan adam yana wa Allah aiki, Allah yana gaya ma zan baka lada abin da wani zai baka sai na ninka maka masa 10 in baka lada. Jaza'an bima kanu ya'maluna, zan saka aljanna saboda ladan aikinka. To Allah yana faɗin haka ne don ya jawo hankalinmu mu mutane masu ƙananan hankali. Idan ka yi akan zai baka lada 10, idan ka ci gaba sai ya riƙa cewa zai baka 700 akan kowane aiki guda ɗaya. A masalan ladina su kuna waran fi sabilillah kama habata nabata sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha. Idan ka ci gaba ka ƙure aikinka yayi kyau tsakaninka da Allah, tsakaninka da bayin Allah, komai yayi daidai, to sai Allah ce zai baka lada 2,000,000 akan kowane kyakkyawan aiki, yadda hadisin Abu Huraira yake faɗa. Innal mu'mina la ya'malu amalan yuta bi alfai alfi hasana. Falamma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qawluhu ta'ala inna Allah la yuzlimu mithqala dharra wa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran azima. Mu'mini zai aikata aiki guda ɗaya a bashi lada 1000 sau 2000. Lokacin da annabi ya faɗi to sai ya karanta wannan aya, inna Allah la yuzlimu mithqala dharra, Allah baya zaluntan bayansa ko da ƙwayar komayya. In ma ka aikata aikin ya ninninka maka, ya ninninka maka, ya baka wani lada mai girma. Sai da mutum ya kai matuƙa to sai a jarrabe shi, da tulawna fi amwalikum wa anfusikum wa tasmunna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adan kaseeran wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmi al-umuri. Sai ya tuno maka da bala'o'i da jarrabu iri iri. To daga nan in kai haƙuri sai ce inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisabin. Allah zai cikawa masu haƙuri ladan su babu lissafi. Sai da mutum ya kai wannan sai a jefa masa wani tunani a zuciyarsa, ya Allah Ubangiji na, kullum kana cewa in na yi maka aiki zaka bani lada, kullum kana cewa in na yi maka aiki zaka bani lada. Ya Allah Ubangiji na, ai lada karamcinka ne, kyautarka ne, menene na yi maka ka halitto ni? Wani aiki na yi maka a sakamakon aikin ka halitto ni dan adam, ba dabba ba, ba itace ba. Tun ina cikin uwata ka san ina zo duniya zan bukaci hannaye guda biyu, tun daga cikin uwata kai mini hannu biyu, zan bukaci ido biyu, kai mini ido biyu, zan bukaci kunne biyu, kai mini kunne biyu, zan bukaci baki, kai mini baki, zan bukaci hanci, kai mini hanci, zan bukaci kafafuwa saboda tafiya wurin aiki, kai mini kafafuwa, kai mini ciki inda zan kunsa abinci na wanda zan rarrabarwa jikina, sannan kai mini inda zan fitar da abincin in ya ɓaci, da ruwan in ya ɓaci. Duk waɗannan Allah ka yi mini su, ka yi mini gaɓoɓi, ka yi mini lafiya, ka fitar da ni lafiya kalau na zo duniya ina shakar iskar ka, ina shakar iskar ka wanda an raba da ita minti 5 na halaka. Ina shan ruwanka ya Allah, ina cin abincinka ya Allah, in ka sa bayinka suna kiyaye ni ya Allah har na girma. Duk waɗannan ayyuka da kai mini, me na yi maka kai min wannan alheri ya Allah Ubangiji? Ni lada dai na riga na tabbata karamcinka ne, baiwanka ne, amma ni zan maka la aiki ba don lada ba, don in samu yardarka. Ni kam yanzu yardarka nake nema. Sai da mutum ya ga wannan matsayi, to dole ne rannan zai nemi inda ake ba da ɗariƙun waliyai, lalle rannan zai je ya karɓa in zuciyarsa ta faɗi haka. Lalle zai nemi mutanen da ake kiransu radiyallahu anhu, ya nemi ɗariƙar radiyallahu anhu don shi ma ya shiga cikin wanda ake kiransu radiyallahu anhu. Daga musulmi sun faɗi Shehu Tijjani zaka ji mun ce radiyallahu anhu, mutumin da Allah ya yarda da shi. Ya faɗi shi da Abdul Qadir zaka ji mun ce radiyallahu anhu. In an faɗi Shehu Ibrahim Kaula zaka ji mun ce radiyallahu anhu. In an faɗi Shehu Dan Fodi zaka ji mun ce radiyallahu anhu. To dama idan kana so ka zama mai kuɗi, to ka zama mai kuɗi, ka zama yaron mai kuɗi. In kana so ka zama basarake, Ka bi sarki kai masa hidima zai baka tafi wata kai ma za ta maka ranka ya daɗe. In kana so ka zama wani abu cikin siyasa, ka shiga siyasa su kai musu aiki, za ka yi takara ka zama wani abu. To in kana so ka shiga ka samu yardan Allah, to ka shiga cikin ƙungiyar mutanen da ake kiransu a ce musu radiyallahu anhu, ulaika hizbullah, ala inna hizballahi humul muflihuna. To saboda haka ne ake shiga ɗariƙun waliyai don a samu a rubuta ka a cikin littafin su. Yawan kullu unasin bi imamihim, ran da za a kira ko waɗanne jama'a da sunan limamin su, to sai a kira ka tare da jama'ar da ka shiga ɗariƙar su, ko Qadiriyya ko Tijjaniya ko Shazaliya. Idan kuma mazhabobi ne, ga Malikiya nan, ga Shafi'iyya nan, in kira'o'i ne ga masu kira'a nan. Saboda haka ne ba a so mutum ya bar kansa kawai ya ce shi ya komi ya ishe shi, ai tunda ka zama musulmi shikenan komi ya ishe ka. Haka ne kam. To amma ai ana son tafsisi, wato takassus. Yanzu mutumin da ko daga nan Kaduna kana so ka je Abuja ka ga shugaban ƙasa, to hakika zamowanka ɗan ƙasa kurum ba zai baka daman ka ga shugaban ƙasa ba, sai ka haɗa da waɗansu mutane za su kai uku dole. Tun daga nan Kaduna akwai wanda zai ce in ka je Abuja ka nemi wani, in ka je wajen wani, in ka je wajen da dama an ce ina son ga shugaban ƙasa sai na ganka, ce eh gaskiya ne, amma bari mu je mu ga wani a rubuta sunanka. In an rubuta sunanka an baka lokaci, to shi wanda ya kawo sunanka kar ka rubuta ba shine zai wuce da kai ba, a sa maka laya a haɗa ka da wani, wani ya wuce da kai sannan ka shiga fadan shugaban ƙasa. Mutum kenan fa, balle fadan Allah dole sai ka haɗa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi Muhammad dole sai ka haɗa da waɗansu bayin Allah wanda za su kai gaban sa, domin kowa yana buƙata ne zuwa gare shi, mutan da da mutan farko da mutane da za su gaba duka gaba ki ɗaya ana buƙata ne wajen shi kadai. Saboda haka in kana da dabara tilas ka nemi jagora wanda zai riƙe hannunka. Kar ka yadda ka ji maganar mutane da suke wulaƙanta da fadan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna ce mutum ne kamar kowa. Duk wanda ya ce annabi mutum ne kamar kowa ya zama kafiri. Kafirai ne suke ce masa ma anta illa basharun misluna, kai mutum ne kamar kowa. Inda mutum ne kamar kowa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama in an zo kiran sallah a zaɓi wani suna mana a sa, gobe kuma a sa sunan wani, jibi kuma a sa wani wani. In kiran sallah ya yiwu, in an zo iqama a sa sunan wani mana, jibi ma a sa sunan wani in iqama ta yiwu. In an zo tahiyya a sa sunan wani mana, gobe ma a sa sunan wani in tahiyya ta yiwu. Annabi sallallahu alaihi wasallama dukkan halitta ba kamar sa. Mu dai mun gode wa Allah tunda Allah ya haɗa mu da annabin da ya fi dukkan annabawa. Saura mu nemi abin da zai isar da mu wajensa. Allah ya ce ya ayyuhal ladina taqullaha, ya ku mu'mine ku ji tsoron Allah, wabtagu ilaihi alwasilata, ku nemi tsani zuwa gare shi. Ku ji tsoron Allah, ku nemi tsani zuwa ga Allah, wabtagu ilaihi alwasilata. In kun samu tsanin kuwa, wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihuna. Ku tsaya ku yi jihadi, ku yaƙi zuciyoyinku, ku yaƙi shaiɗan, ku yaƙi duniya, sannan ku fuskanci Allah. To tanan ne ake samun a zamo bayin Allah. Kar mutum jefar da kansa kawai kamar yadda ko waɗansu mutane suke jefar da kansu hakan nan. فعقروها فأصبحوا نادمين فأخذهم العذاب إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم. كذبت قوم لوط المرسلين إذ قال أخوهم لوط ألا تتقون إني لكم رسول أمين, ni amintaccen manzo ne zuwa gare ku. Inni lakum rasulun fattaqullaha wa ati'uni, ku ji tsoron Allah, ku ji abin da zan gaya muku daga Allah, in ji annabi Lutu. Wa ma zalika alayhi min ajr, bana neman lada a cikin isar da wannan aika. Su annabawa ai ba da lada suke shiga aljanna ba, da matsayi suke shiga aljanna. Suna faɗin maganar lada ɗin nan ne saboda jawo hankalin mutane, domin kowa ya shiga wata matsala ta damuwa, in ya ba da lada za a fidda shi zai bayar, in ya nemi wani abu in ya ba da lada za a bashi zai bayar. Saboda haka suke kawo maganar lada. In ajriya illa ala rabbil alamin, lada na yana wurin Allah ubangijin talikai.
أتأتون الذكران من العالمين وتذرون ما خلق لكم ربكم من أزواجكم بل أنتم قوم عادون.
أتاتون الذكران من العالمين وتذرون ما خلق لكم ربكم من أزواجكم بل أنتم قوم عادون. Yace su kuma damuwarsu, su mutanen annabi Lutu, sha'awa ce ta dame su har ta wuce iyaka. Wato ainihin sha'awa, Allah ya sa mutane suna son junansu, maza suna son mata, mata suna son maza. An cusa wannan ne saboda a samu raya duniya. Idan namiji baya sha'awar mace ba zai kwanta da ita ba, idan mace ba ta sha'awar namiji ba za ta kwanta da shi ba, in ko ba ai kwanciyar nan ba, ba za a aihu ba, in ba aihu ko ba raya duniya. To shikenan sai aka sa mana wannan sha'awa, amma an mata iyaka. Sha'awar ka kai namiji ta ƙare a jikin matar da ka aura ko kuma ƙwarƙwarar da ka mallaka. Wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. To man ibtaga wara'a zalika fa ulaika humul adun. Duk wanda ya nemi na uku banda wannan, sha'awarka a jikin matarka, in ba matarka ba ku yangarka, in ji Alqur'ani, in ji musulunci. Duk wanda ya nemi na uku to ya ƙetare iyaka, ko da matan ne fa. Amma su mutanen annabi Lutu sai suka ƙetare iyakan ma, suka wuce maganar zina ma, suka koma maza suke kwana da su ta wajen dubura, a'udhu billahi. Abinda ba a taɓa yi ba sai a zamanin waɗannan kafirai na annabi Lutu. Sai dai kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk abubuwan da Kafiran Annabi Lutu suka yi kamun tashin duniya sai al'umma ta sun yi irin wannan abubuwa. To aikin liwaɗi, a'udhu billahi, mugun abu ne wanda ya fi zina muni. Hukuncinsa ya saba wajen sahabbai. Waɗansu sahabban ƙonawa suke yi, suka ce tunda Allah ya saukar musu da hadirin wuta a ƙona mai Lutu. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza wajadtum man ya'malu amala qaumi lutin faqtulu fa'ila bihi maf'ula bihi man wajadtumuhu ya'malu amala qaumi lutin faqtuluhu waqtulu maf'ula bihi. Duk wanda kuka samu yana aikata irin mugun aikin nan na Annabi Lutu, yana zuwa mazaje ta dubura, to ku kashe shi, wanda aka yi masa din ma ku kashe shi. To sai hukunci ya saba, sai na Ali ya sa an kona waɗansu sahabbai sun hau da mutumin sama akan dogon gini a sako shi ƙasa ya faɗi ya mutu. To duk dai hukuncin da aka yi masa hukuncin kisa ne dai a ƙa'idar musulunci. A tatuna zukurana min al'alamin, yanzu ka bar matan da Allah ya halitta muku wurin da za ku shuka ‘ya'yanku, ku koma kuna zakewa maza ta wajen dubura a cikin mutanen duniya, abinda ba a taɓa yi ba sai a wurin ku aka taɓa gani. Wato shi yasa ake hana riba, cinikin riba, kuɗi da kuɗi. Idan misalin ka ba da kuɗi sule a sule da taro, to shi kenan ba sana'a kenan. Mai noma ya daina noma, mai sana'a ya daina sana'a, mai kiwo ya daina kiwo. In ka samu sule shi kenan, in ka miƙa shi zai aiho taro. Ba an huta da yin sana'o'i don a samu kuɗi ba? To sai Allah ya haramta wannan don a kowa a samu sana'o'in da za a raya duniya. In aka namiji zai kwana da namiji ne, to wa zai aihu kuma? Namiji baya sha'awan mace, sai namiji dan uwansa, to wa zai aihu? Yaushe za su aihu? To kaga shikenan duniya ta kare kenan. Saboda haka Allah ya haramta liwaɗi fiye da yadda haramta zina. Mugun aiki ne, aiki ne wanda ko dabba ba ta yin haka. Ba za ka samu namiji jaki yana bin namiji jaki dan uwansa ba, ba za ka samu taure yana bin taure dan uwansa ba, ba za ka samu rago yana bin rago dan uwansa ba. Duk mai aikata aikin liwaɗi ya fi kowa lalacewa a duniya, har ya kasa dabbobi lalacewa. Yanzu kana da guga ɗaya, akwai rijiya a gidanka ta shan ruwa, akwai shadda, ka sa gugan nan a shadda kuma ka fita sawa a rijiyar shan ruwa. Don Allah kai ba kazami ba? Gugan ka ɗaya ce fa, ka sa ta inda rijiyar kashi, ka sa cikin rijiyar ruwa, amma gugar ɗaya ce. Don Allah kai ba kazamin da kowa kazanta ba? Gugar sai ya sa a cikin rijiyar kashi shine shadda ko, in ya fitar kuma sai ya sake sawa cikin nan, ya ɗebo agwaginsa kashi, in ya zuba musu nan ko ya ɗebo kansa ruwan sha da ruwan alwala. Da Allah ba kazamin, akwai kazamin da ya wuce wani? To don Allah wannan abu duk wanda aka jarrabe shi da wannan riƙa tubawa Allah har Allah ya raba shi. Mugun abu ne mai muni mafi muni. Atatuna dhukrana min alalamin wa tazaruna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum, kuma ku bar abin da Allah ya halitta muku a jikin matanku wanda za ku biya buƙatar ku ta sha'awa. Har ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya kwana da iyalinsa Allah zai bashi lada. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, ya mutum ya ji daɗi kuma a rubuta masa lada? Yace a to wai in yayi zina ba za a rubuta masa alhaki ba ne? Za a rubuta masa kai. Ce to shikenan, nan ma in ya kwanta da matarsa za a riƙa rubuta masa lada. To wannan, bal antum qawmun aduna, haƙiƙa kuna daga cikin mutanen da suka ƙetare iyaka. Wata rana muna magana da wani balarabe malami a gidansa. To su Larabawa sun sha hulɗa da Nasara. Shi ko Nasara kowa ya hulɗa da shi dole sai ya ɗebi wani mugun hali irin nasa. Abubuwan da suke damun wasu mutane kenan. Ka yi hulɗa da mutum, ka ɗebi wasu halayen da ba a yarda da su ba. Muna hira da shi sai ce idan mutum ya ɗauki matarsa ya ba abokinsa ya yi amfani da ita a cikin yardarsa, babu alhaki, halal ne. Domin lokacin da waliyanta ba su baka ita ba, haramun ce gare ka. To tun da waliyanta suka baka ita aka ɗaura muku aure ta zama kayanka, kai kuma duk wanda ka ba yi amfani da ita ta zama halal gare shi. Kuma ba gashi ma a cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana daga cikin haƙƙin matanku Allah ya wasina furushakum man takrahunahu, kar su yadda su kwantar da wanda ku yarda da shi ba akan shimfiɗar ku, ai shimfiɗar ku matanku. Sai da ya gama sai ya ce malam wane kai istighfari, wannan karatu da karanta ba musulmi ne su karantar da kai wannan karatu ba, mu da yake musulmai ne su karantar da mu karatun Qur'ani da fassara, muna da wasu ayoyin da muka karanta cikin suratul Ma'arij da suratul Mu'minina ba za su yarda da wannan karatun naka ba. Ubangiji yana sifanta masu shiga aljanna, ya iso kan wallazina hum li furujihim hafizuna, masu shiga aljanna mutane ne masu kiyaye farjin su, illa ala azwajihim, ba za su yi amfani da farjin su ba sai akan matansu, aw ma malakat aymanuhum, sai kuma ƙwarakwaran su, fa innahum ghayru malumina. Amma mutum da matarsa ko da ƙwarƙwararsa babu zargi, ba wanda zai zarge shi. In kai ne ka balle ɗaki ka shiga same su, kai ne abin zargi ba su ba. Me ya shigar da me yasa ka buɗe musu ƙofa ka shiga? To illa ala azwajihim aw malakat aymanuhum fa innahum, faman ibtagha wara'a zalika. Amma duk mutumin da ya kuskura ya nemi wani abu na uku banda wannan guda biyu, fa ulaika humul aduna. Su wa'annan su ne masu ƙetare iyakan Allah. Allah ya ce tilka hududullahi fala ta'taduha, iyakoki na kar ku ƙetare. To lokacin da ka ɗauki matarka ka ba abokinka kyauta, ka yadda yayi da ita, shin lokacin da shi yake yi da ita nan matarsa ce ko kuyangarsa ce ko kuma wara a zalika din ne abin da ya zama na uku?
Saboda haka ya ce wallahi ban taɓa tunanin wannan ba, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Saboda mutane su ta hattara, su ta hattara, an nisanci zaɓen Allah, an nisanci zaɓen Allah. Atatuna dhukrana min al'alamin wa tadharuna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum bal antum qaumun aduna. Shine aka dawo da alif lam tan fa ulaika humul aduna, masu ƙetare iyaka kenan, wanda suke barin matansu da kuyanginsu su je su yi zina ko kuma su yi liwaɗi, a'udhu billahi. Wata rana wata mace a zamanin Sayyidina Umaru ta sayi samari bayi guda biyu, sai ta yi sadaka da su, suna kwana da ita. Sai Sayyidina Umaru ya sa aka kira da ya ji labari, ya aka yi? Yace a na ji alqur'ani yana cewa illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumina. Mutum musulmi ya kiyaye farjinsa, kar ya yi amfani da shi sai akan wanda ya aura ko kuma wanda ya mallaka. To da yake ba ni da miji, san na sai waɗannan samari ni nake mallakar su, saboda haka su yi duk abin da nake so, kamar yadda namiji in ya mallaki kuyanga ya abin da yake so da ita. Sai na ce to ba zan miki haddi ba don kin yi tawili kin kawo aya, amma ai maza kadai ake nufi banda mata. Su mata abin da yasa ba za su samu daman su sai bayi su sadaka da su ba, saboda za a samu rashin daidaituwa. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i, mazaje su ne aka ba su iko akan mata. To matan mazan nan ko bayi ne ai maza ne ko? Matan nan kuma ko iyayen gijin bayi ne ai mata ne ko? To yanzu wane ne a sama? Namijin ne za a sa a ƙasa ko matan za a sa a sama? An Allah da yake ya ɗaukaka mazaje ya danka lamarin mata a hannunsu. To yaushe maza za su zamo kuyangin mata su yi sadaka da su? Saboda haka an samu saɓani a wannan. Saboda haka mul'adu.
قالوا لئن لم تنته يا لوط لتكونن من المخرجين.
Qalu la in lam tantahi ya Lutu latakunanna min al-mukhrajin. Sai abin ya zama musu bala'i, wato musamman in an yi baki sai su samu, in dai an yi bakin samari kan to rannan lalle mai gidan ya kaɗe, sai an zo an kama bakin sa an yi lalata da su. To shi kenan ana yin wannan, ana yin wannan, Annabi Lutu yana faɗa, yana faɗa, ina taba ga mata, matan ku ƴaƴan nan nawa, banati hunna ɗaru lakum, matan ku ƴaƴan nan nawa, domin kowane annabi matan zamaninsa ƴaƴansa ne, mazan zamaninsa ƴaƴansa ne. Sai da in zai aure ne a halatta masa ya aura ta zama ba ƴarsa ba, amma duk wanda bai aura ba ƴaƴansa ne. Haula'i banati hunna ɗaru lakum, ga matan ku ƴaƴan nan nawa, ai sun fi tsarki gare ku, sun fi tsarki gare ku. Suka ki, suka ce za su kore shi da shi da mutanensa duka, akhriju ala Lutin min qaryatikum innahum unasun yatahharun. Ku kore su daga wannan gari, za su bata mana tsari, wai su wai suna ganin abin da muke nan kazanta ne, wai su tsarkaka ne. To ana nan, ana nan dai har lokacin halakar da su yayi. Da lokacin halakar da su yayi sai Allah ya turo mala'iku cikin sifan samari kyawawa irin wanda masu liwaɗin suke so din. Amma kamun su je Saddum mutafikat garin Annabi Ludu, suka fara sauka wajen Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim da son baki, mazan sai ya tattaro su, ya zo ya saukar da su, ya je ya soya, ya yanko bijimi, ya soya nama, ya kawo musu, ya aje. Sai suna kallon juna, suna kallon juna, ba su sa hannunsu ba. To sai ya ji tsoro, fa wajen sun khifa qalu la takhaf inna ursilna ila qaumin Lut. Sai ce bakin nan na ko ba masu cin abinci ba ne, kar ku min tsoro fa a zuciyata. Eh, ko da yake haka ne ba abin tsoro ba ne mu a wurinka, kar ka ji tsoro, gaskiya ne mu mala'iku ne ba masu cin abinci ba ne, amma mu a gare ka alheri ne, a wurin Annabi Lutu ne sharri. Sai matarsa mai kawo kaiwa tana da kawowa din, sai ta ce alhamdulillah, yau za a halakar da miyagun mutanen nan. Sai to kin ji daɗi za a halakar da su? Eh, to ke ma albishir, za ki samu ɗa. Sai ta ce a'a, a arifu ana ajuzun hadha ba li shaykha inna hadha la shay'un ajib, bayan na tsofe tsofe da ni in samu aihuwa, amma wannan akwai abin mamaki, da mijin nan na tsoho za mu aihu. Sai karki mamaki, ikon Allah. To shi kenan sai suka je suka sauka gidan Annabi Lutu, da ganin su hankalin zai tashi, a'udhu billahi, ga baki kuma ga miyagun yan gari, yanzu za su ji labari su zo su dame su. Shi kenan suka tazo kamar yadda suka saba, suka zo Annabi zai ce don Allah, don Allah, la tukhzuni fi dhayfi, la tukhzuni fi dhayfi, kar ku kunyata ni wajen baki na, kar ku kunyata ni wajen baki na. Alaysa minkum rajulun rashid, shi a cikin ku ba wani mai hankali ne wanda ake magana da shi? Don Allah kar ku kunyata ni wajen baki na. Sai baki suka ce a'a, kai haƙuri, ka ƙyale su, ba abin da za su iya yi. Faɗa masna ayyunahum fazuqu azabi wa nuzur. Sai suka su baki suka kura musu iska idan sai suka makance. Aka fara da waɗannan. To da aka fara suka makance, sai ana zance, to mu dai mun zo ne an aiko mu za mu halakar da kafiran garinka, amma an ce mun mu gaya maka ka shirya da asuba kai da mu'minanka duk ku bar garin nan, amma fa matarka tana daga cikin su za ta halaka. Idan sun fito kada su waiwaya, ko sun ji tsawa kada su waiwaya, su mutanen naka su fita da asuba. Alaysa suka ce alaysa su bi qarib, ai asubahin ma kusa ne. Yadda aka yi kenan dai, kamar yadda za mu karanta nan gaba.
قال إني لعملكم من القالين.
Qala inni li amalikum, kun yi kun yi in bar hana ku, ni ku bazan bar hana ku ba.
رب نجني وأهلي مما يعملون.
Annabi Lutu sai ya koma ga Allah, ce rabbi ya Allah Ubangiji na najjini ka kiyaye ni wa ahli da jama'a ta mimma ya amaluna, daga wannan mugun aiki da wannan miyagu suke aikatawa.
فأنجيناه وأهله أجمعين.
Fa anjaynahu wa ahlihi ajma'in.
Sai muka tseratar da shi da shi da jama'arsa duk da baki ɗaya, illa ajuzan fil ghabirin.
إلا عجوزا في الغابرين.
Dama Allah ya gama ya masa illa imra'atak innahu musibuha ma asabahum. Za mu tseratar daga dukkan jama'an, amma banda matarka, duk abin da ya samu kafirin nan sai ya same ta. Illa ajuzan, sai dai tsohuwar matarsa, fil ghabirina, za ta wani daga cikin halakakku. Dama Allah ya yi wannan ne ya buga mana misali. Daraballahu masalan lil ladina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lut kanata tahta abdaini min ibadina salihin fa khanatahuma falam yughni anhum min shay'in yadkhuluna an-nar ma'a ad-dakhilin. Wa daraba Allahu masalan lil ladina amanu imra'ata fir'auna idh qala rabbi ibni li indaka baytan fil janna. Wato Ubangiji ya buga misali ne, mutumiyar kirki ko tana ƙarƙashin mugun mutum, ta yi ta yi ta rabu da shi, ba ta samu ta rabu da shi ba. To da ya mutu shi kenan Allah ya raba su. In ta yi aure a bayan sa ma shi kenan ta samu mutumin kirki, ko ba ta samu ba ran lahira ba za ta sai gani wannan mugun mutum ba. Sai Allah ya ce ku buga misalin wannan da matar annabi da imra'atu fir'auna, matar fir'auna Asiya bintu Muzahim, musulma ce, mu'mina ce, amma fir'auna shine mijinta, amma imanin ta yana nan. To ranar lahira ba za su gama da fir'auna ba, Allah zai sa ta gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ha kuma in mace tana ƙarƙashin, tana ba ta da kirki, tana ƙarƙashin mutumin kirki, amma ita muguwa ce, to ran da dai suka rabu shi kenan sun je lahira ba za ta zama hum wa azwajun fi zilalin alraki muttaqina, banda wannan ita ba za ta samu tafiya tare da su ba, sai a raba ta a kai ta wuta, shi kuma kai shi aljanna. Matuƙa yana mata wa'azi. To illa ajuzan, sai dai wannan matar ta sa filin ghabirin, ta wanzu cikin halakakku.
ثم دمرنا الآخرين.
Thumma dammarna al-akharin, sai muka halakar da sauran.
وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين.
Wa amtarna alaihim matara fa sa'a matarul munzarin. Sai muka ɗauki garin wajen na aliya safilaha wa amtarna alaiha hijaratan min sijil. Wato aka sa mala'iku suka kici garin tun daga ƙasa aka sama da shi, sai aka zo aka kife kamar yadda mai huda yake ɗaukan koje ya kife. Aka kife garin cikin wuta, kuma aka bi su da ruwan wuta, wanda baya garin yana waje shi kuma jefa masa ruwan wuta duk inda yake, ai masa hadirin wuta duk inda yake, duk garin da yake. Su kuma waɗannan bayan an kifar da su, ai ta musu hadirin duwatsun wuta. Wa amtarna alaiha hijaratan, tsakonkwani min sijilin daga wuta.
إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين.
فساء مطر المنذرين إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. Wato matsarul munzarina, hadirin da aka yi wa mutanen da suka yi gargaɗi suka yi karɓa, kai wannan hadiri yayi muni, ba irin wannan hadirin ake so ba, yayi muni. Inna fi zalika al-mazkur, a cikin wannan abin da aka ambata tun da kazzabat qawmu lutin mursalin zuwa nan, hakika ya isa aya ga mutumin da yake da izna zai yadda ya bi maganganun manzanni, ba zai karyata su ba. Kazzabat ɗin duk ya kawo wannan azaba. Wato ya Rasulullahi kai haƙuri, yadda mutanen ka suke karyata alqur'anin ka, to haka kafirai suke karyata annabawan su. Kuma Allah ya sa waɗansu kai imani, in ranar halakarwa ta yi halakar da kafirai a tsayar da mu'minai. Kai haƙuri ya Rasulullahi. Inna fi zalika la'ayatan, hakika akwai aya, wato abun mamaki na Allah. Wa ma kana aktharuhum mu'minin, amma duk da haka yawancin su har wannan abun mamaki yawancin su ba san mu'minai ba. Wa ma kana aktharuhum, wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Wa inna rabbaka, in Allah Ubangijinka, lahu wallahi shine al-azizu, mabuwayi mai karya kafirai in lokacin karya su yayi, ar-rahim mai jin tausayin mu'minai ya tsayar da su azaban da aka yi wa kafirai.
كذب أصحاب الأيكة المرسلين إذ قال لهم شعيب ألا تتقون.
كذب أصحاب الأيكة المرسلين إذ قال لهم شعيب ألا تتقون. أصحاب الأيكة mutanen kurmin kaba ko kurmin dawan kaba, wato Annabi Shu'aibu an aike shi wajen al'umma guda biyu, akwai Madiyana da suka yi karɓar wa'azinsa fa aka zata musayatu, sai Jibril ya musu ihu suka hallaka. Su kuma mutanen dawan kaba, wato mutanen aika din, mutanen kurmi, su kuma suka yi aikansa sai Allah ya musu azaba yawmin julla, innahu kana azaba yawmin azim. To su ne za mu shiga kissar su ya Rasulullahi. Wato kissoci guda bakwai kenan, an kissa ta musu guda shida, yanzu za mu shiga kissa ta bakwai, kuma kowace tana ɗauke da abubuwa iri iri na kayan izna, na kayan wa'azantuwa, tun da kissar Annabi Musa da Haruna da Fir'aunan su har kawo aka shiga ƙarshen su, aka kawo kissar Annabi Ibrahimu, sannan aka kissar Annabi Nuhu, aka shiga kissar Annabi Hudu, aka shiga kissar Annabi Salihu, yanzu an shiga kissar Annabi Lut, an fito za a shiga kissar Annabi Shu'aib kenan ta ƙarshe. Kazzaba ashabu laikatal mursalina, ashabu laika mutanen aika sun kazzabal mursalina, sun ƙaryata manzanni tun da sun ƙaryata Annabi Shu'aibu. Ya qala Shu'aibu ala tattaqun. Allah bai faɗi a kowane a nan ba don ba ɗan garin ba ne, shi Madiyana ne garin su, amma kan zai aiki ne a garin ashabu laika din, ya ce isar da aikin Allah, saboda haka Allah bai ce in qala akuhum Shu'aibun ba, wato da Madiyana ne sai ce wa ila Madina akahum Shu'aiban wa arsalna ila Madina akahum Shu'aiban a cikin suratul A'raf kenan. Nan shi ba dan uwansu ba ne. Kazzaba ashabu laikatal mursalin in qala Shu'aibun ala tattaqun inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa atiun. Kamar yadda sauran manzanni suka faɗa dai a jere, Shi ma haka ya faɗa, ni ma'aikin Allah ne zuwa gare ku, amintacce wanda ba zai rage aika ba, ba zai ƙara ba, ba zai canja ba. Fattakullah, ku ji tsoron Allah, ku bi abin da na faɗa muku, daga Allah nake muku magana. Wa adi'uni, ku min da'a, ku min biyayya, ku saurari abin da zan faɗa, domin in ba su bi, ba su masa da'a ba, ba yadda za su ji umarnin Allah ɗin. Saboda kowane manzon Allah dole ne, ma arsalna min rasulin illa li ta'a biiznillah. Kowane manzo Allah ya aiko ne dole don dole a yi masa biyayya. To in ba masa biyayya ba, yaushe za a ji maganar da ya faɗa a yarda da shi in ba a masa biyayya? Saboda haka fattakullah, ku ji tsoron Allah, wa adi'uni, ku yi biyayya, ku ji abin da zan faɗa muku daga Allah.
وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين.
وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. Isar da wannan aika wanda za ta zama sababin tsiranku daga azaba ta har abada, wanda za ta zama sababin shiganku aljanna na har abada, har wannan gagarumin alheri mai yawa da na zo muku da shi wanda zai raba ku da azaba har abada, ya sa ku cikin ni'ima har abada. Ba na son ku bani komi, Allah da aiko shi zai saka mini. Lada na yana wurin rabbal alamin, Ubangiji talikai.
أوفوا الكيل ولا تكونوا من المخسرين.
Awful kaila wala takunu min al-mukhsirin. To shi kuma wahalarsa da mutanensa azzalumai ne, ga fashi da makami, ga tauye mudu, ga ɓata sikeli. Wato zalunci shi ne mutanen suka fi bayan girman kai ɗin sai zalunci. Kowanne daga cikin waɗannan mutane akwai girman kai cikin sha'aninsu, musamman Fir'auna da mutanensa, haka Namrud da mutanensa, haka Adawa masu cewa man ashaddu minna quwwatan, haka kuma Samudawa wawaye dabbobi wanda ba su da wani abun rubutawa wanda suka riƙe. Mutanen Annabi Nuhu akwai girman kai, amma sun fi ɓaci ta wajen muguwar sha'awa. Mutanen Annabi Shu'aibu akwai kafirci, akwai girman kai, amma sun fi ɓaci ta wajen zaluntar mutane. Saboda wai ka suna yin fashi da makami, taquluna bi kulli sa'in tu'iduna wa tasudduna an sabila man amana wa tabghuna iwajan. Suna tsare hanya, suna yin fashi da makami, suna yin mugun abu na yin zalunci wa mutane. To abin da suka kware da shi kenan. To duk wannan abubuwa Ubangiji yana kawo su ne saboda mu musulmi jama'an Annabi sallallahu alaihi wasallam mu nisanci halayen da kafirai suke yi, ga sunan iri iri, babban su dai girman kai da rena bayin Allah. Anunu laka wata baka darzalun, girman kai da rena bayin Allah da kin yarda da abin da malamai suke faɗi magadan annabawa, sawa'un alaina aw anta am lam takun min wa'izina. Sai ka ji mutum ya ce ai ni, ai in za ka hura turmi ya kumbura to ka min wa'azin canja matsayina. In dai za ka hura turmi ya kumbura to kai min wa'azin canja matsayina, ba zan canja matsayina don maganar ka ba. To shi ya gaji waɗancan kenan, sawa'un alaina aw anta am lam takun min wa'izina, duk ɗaya ne, ko kai wa'azi ko kar kai wa'azi, ba za mu canja matsayin mu ba. To wata rana za ka zama sawa'un alaina ajazina am sabarna ma lana min mahisi, za ka shiga azaba kuma ko kai taraki ko kai ta shiru, duk ɗaya ne, azaba ba za ta rabu da kai ba. Saboda haka mutane ana mana wa'azi ne da waɗannan ayoyi, ba ana karantawa ne don aji labaran mutan da ba ne, mu ake wa wa'azi. Shi annabi ana yi masa tasliya ne, wato ana kwantar da hankalinsa ne ya haƙuri, abin da yake samun sa ɗin nan ya samu annabawa ƴan uwansa mutan da har fiye. Mu kuma ana yi mana wa'azi ga halayen da suka yi, ga halayen da suka yi, da ƙarshe an halakar da su, wanda suka yarda kuwa an tseratar da su. To tunda muka ce mu musulmi mun yarda, to kar mu riƙa ɗauko aron halayen waɗancan. Shi musulmi ba zai je wuta ba, ba yi shi zai je wuta ba, amma yana da wani abokinsa kafiri wanda suna haɗuwa su wasu abubuwa na halayen kafirci, amma shi musulmi ne. Ka san in kai bako abokinka in zai tafi za ka yi rakiya ko? To musulmi zai raka kafiri kenan cikin wuta, amma zai dawo. Amma ba a yi wuta da musulmi ba, amma in haɗa hali da kafirai yana yin abin da suke yi, su zina ne, su neman mata ne, su luwaɗi ne, su sata, fashi da makami, miyagun abubuwa ba halayen musulmi ba ne. A'a, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurbi wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Sai da mutum ya kuskura ya ɗauki halayen da ba musulmi yana yi tare da abokansa kafirai, shi ba kafiri ba ne, shi musulmi ne, amma su kafirai ba za a bari su raka shi ba zuwa aljanna. A'a, kamar yadda dai idan mutum babban mutum ne zai shiga fadan gwamnati ko zai shiga fadan gwamna, sai ya zo da wasu mutane, sai a duba takardar da ke rubuce ƙofar gidan, sai ce mu abin da aka rubuta mana suna wani da wani, waɗannan fa sai aika da muke za su shiga ba shiga ba ai. Saboda kafirai ko su daga musulmi abokin su ba za su samu shiga aljanna ba. Amma shi musulmi tun da yake wurin banza ne, shi ma yana da maganetin wuta, to zai raka za su tafi tare, amma ba zai dawo ba. To me zai hana ya rabu da wannan miyagun halaye tun daga duniya, tun da ba halayensa ba ne? Balle mu shi musulmi Allah ya ba shi ƙarfi. Allah ya ba musulmi wani ƙarfi guda biyu masu ban mamakin gaske. Ɗaya ƙarfi shine tuba, ɗaya ƙarfi shine niyya. Mutum ba zai shiga jiya ya gyara aikinsa da ya bata jiya, bai da iko, ya riga ya wuto jiya, balle fa bara, balle bara waccan, balle tun da ya balaga.
Amma sai Allah ya bashi ƙarfi, Allah duk abin da na yi maka na sabo, Allah Allah na tuba ka yafe ni, astaghfirullah astaghfirullah, shi kana ce shi kana je kana yafe. Wannan ƙarfi zai koma har tun da ka balaga, tun da ka balaga sai Allah ya ce ya yafe. Sai dai inda haƙoƙin mutane to ka ji da su, amma ina wadai na yafe. To nan kuma kai ta salatin annabi, kai ta ibadu, saboda in an je an yi baras, in zo sun yi ƙara an biya su ka samu saura. Wannan ƙarfi kenan. Saboda haka ake yawan istighfari, astaghfirullah astaghfirullah. Annabin da baya sabon Allah ma sai da aka koya masa ya riƙa yi don mu mu koya tun da aka ce mu biji wastaghfirullah kana tawwaban wastaghfirullah. To kaga wannan ƙarfi musulmi kawai Allah ya bashi ƙarfin komawa ba ya gyara aikin da ya bata da tuba, Allah na tuba ka yafe ni, Allah na tuba ka yafe ni. Sai annabi ya shada ta atta'i min zambi kamar la zamba lahu. Duk wanda ya tuba gaban Allah ya tuba Allah, Allah ya mai da shi don bai taɓa laifi ba. To kuma akwai wani ƙarfi mutum ba zai shiga gobe ya yi aiki ba, balle zai shiga baɗi ya yi aiki, balle shiga baɗi wancan ya yi aiki, a bai kai lokacin ba. Me zai je masa aiki a wurin shi kuma kyakkyawan niyya. Niyyatul mu'mini khairun min amalihi, niyyatul mu'mini ablagu min amalihi. Saboda haka ka cewa Allah na yi niyya ba zan saɓe ka ba har abada. Shikenan kana kulle da wannan niyya. Idan sabo ya zo kayi, sai dama kai ba laifi ba ne, to ga tuba ya ina aje, astaghfirullah. In sabo ya zo kayi dama ga tuba ina aje, astaghfirullah. To haka za a yi ta yi, ga ƙarfi wanda zai gyara maka baya shine tuba, ga ƙarfi wanda zai gyara maka gaba shine niyya. Ita niyyan nan innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa, niyyatul mu'min ablagu min amalihi. Kyakkyawan aiki shi zai shigar da mutum aljanna, amma bai da iko riƙe mutum har abada, domin a lissafe yake tun da yake lada ne. Ko mun san dai in ka riga ka ba da advance na kuɗin haya, in kuɗin ya ƙare ya za a yi sai waje. Kama aljanna da yake musulmi, kowane musulmi bai da niyyar barin musulunci har abada, ba haka niyyar mu take ba yanzu. Musulmi ko zai shiga miliyan nawa yana da niyyar barin musulunci, niyyar ya kulle kenan ya shiga har abada ko? To in ya shiga aljanna wannan niyyar ce aiki ya shigar da shi aljanna, niyyar ta riƙe shi har abada. Ko wanda ya musulunci ba taɓa yin sallah ba, misali wani sahabi kafiri ne lokacin ya zo ya musulunta wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin sallah bai yi balle sallah, sai ka je aka fara yaƙi sai wuce aka kashe shi. Annabi ya ce amila qalilan wa ujira kathiran. Yau ga mamaki wani mutum ya aiki kaɗan yayi ya samu lada ba iyaka, ka ko sallah bai yi ba, yanzu ne ya musulunta aka tafi yaƙi kamar lokacin sallah ya mutu, shi kenan shiga aljanna har abada kenan ba, ba wanda zai dawo da shi, ba wanda ya ce ai baka yi sallah ba, baka yi zakka ba, baka yi a'a, niyyar sa ai ya shiga musulunci kenan har abada ko ya shiga aljanna ko kenan har abada. Kan wasa da wannan ƙarfi guda biyu da Allah ya ba mu, tuba mai gyaran baya, niyya mai gyaran gaba. Wa ma asalukum alayhi min ajr in ajri illa ala rabbil alamin. Aw bil kayla wala takunu min al-mukhsirin. Ku cika mudu kada ku zama masu tauye kuɗin mutane, wailun lil mutaffifin. Azaba ta tabbata ga mutanen da suke yin yaface, idan za su auna wa kansu ne su sa katon mudu su cika, in sun zo aunarwa sai su sa terarren mudu ya fata wa mutane. To duk mai yin haka to azaba ta tabbata gare shi in ba ya tuba ba. Aw ful kayla la takunu min al-mukhsirin wa zinu bil qisas al mustaqim. Haka kuma wajen awon sikeli kada mutum ya bata awon sikeli ya bar shi lafiya lau. Waɗansu in suna auna sukan kara gwiwa a jikin kayan mutane sai ya zama nauyin ya hau kan gwiwa bai fito a cikin lamban sikeli ba. To duk wannan an haramta, azaba ta tabbata ga mutanen da suke zalunta mutane.
ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Wala tabkhasu an-nas ashiya'ahum wala ta'thaw fil ardi mufsidin. Wala tabkhasu an-nas, kada ku rage wa mutane ashiya'ahum kayansu, wala ta'thaw fil ardi mufsidin, kada ku zama masu banna a bayan ƙasa. Wala taqudu bi kulli siratin tu'iduna wa tasudduna an sabila man amana tabghuna iwajan. Kada ku riƙa tsare hanya kuna mutane fashi ko kuma banna a cikin gari. Wato irin abubuwan da suke faruwa yanzu ɗin nan, in an yi har kaɗan sai ga mutane suna ƙona kantunan mutane, suna ƙona gidajen mutane, suna ƙona masallatai mutane, suna ƙona cocin mutane, suna ƙona dukiyar mutane. Allah ya haramta wannan, banna ne a bayan ƙasa. Allah ya haramta wannan. Duk musulmi bai kamata ya ɗauki wannan abu sana'arsa ba ne, dan kawai baka son mutum wani rikici ya tashi ka ƙona masa kantinsa ko ka ƙona masa cocinsa ko ka ƙona masa masallacinsa in kai ba musulmi ba ne. To duk wannan Allah ya haramta wannan bala'i wanda ake cikin sa yanzu a nan musamman a Najeriya da har ya tashi ana ƙona gidajen mutane, ana ƙona kantunan su, ana ƙona masallatai su, ana ƙona cocin su. Duk wannan haramun ne, Allah bai yarda da wannan banna ne a bayan ƙasa. Ma ta da musulmi.
واتقوا الذي خلقكم والجبلة الأولين.
واتقوا الذي خلقكم والجبلة الأولين. Kun ji tsoron Allah ubangijin kuma halittun ku wanda halitta ku ya kuma halittan farko kafin ku zo.
قالوا إنما أنت من المسحرين.
قالوا إنما أنت من المسحرين وما أنت إلا بشر مثلنا وإن نظنك لمن الكاذبين. Sai da ya shi ai ba wato sallolin da kake yi da su ne suka bata maka hankali, suke nuna maka cewa mu bar abin da muke yi a cikin sha'anin dukiyar mu sai mu yi magana sannu sannu mai hankali.
وما أنت إلا بشر مثلنا وإن نظنك لمن الكاذبين.
Da suka ce ya bar gaya musu irin waɗannan maganganu, su ba manzon Allah ba ne su a wurin su.
Shi mutum ne kamar kowa, shi ba manzo ba ne. Abinda suke zato ma dai ƙarya yake yi. Suka ce a kalmarin suwar mun kawo masu girman kai suke da nukuri da naka ya wannan amanu ma kan ƙaryatina aure ta kullu fi millatina. Lalle za mu kore ka da kai da mutanen ka ku bar garin nan, ko kuma ku tuba ku dawo kan yadda halin da muke ciki. Ba ma sauraron magana ka la naqo kaseeran ma taqulu wa inna lalle kasina dhaifa walau la wa ta ila bi ba za mu saurari magana ka ba, ba ma fahimta irin wannan maganganu, za mu kore ka da kai da mutanen ka, sai dai in kun tuba kun ce za ku dawo kan halin da muke ciki irin na da.
Allah tambaya ne daga wani bawan Allah za gare ka. Na fata kake bara kai bayani tsoron Allah irin na masu ahli Islam da tsoron Allah da irin na ahli iman da tsoron Allah irin na ahli insan. Yana so ka kara masa bayani a kan waɗannan.
Wato tsoron Allah hawa uku ne, ma'ana tsoron Allah shi ne bin umarnin Allah. To mutan farkon an ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane gabaki ɗaya, in an ce ubudu rabbakum ko ittaqu rabbakum, to zaka ji da ƙarshen ce wattaqun nar allati uiddat lil kafirin. Ku ji tsoron wuta, ku ji tsoron wuta, wato sai su ji tsoron wuta su bar tsafi. Wato tsoron Allah su tsoron wuta, abin da za su bari ko tsafi. Wato su ne wanda ake ce musu fala taj'alu lillahi andadan. To in an wuce maqamul islam, waɗannan dai tsoron wuta zai sa su bar tsafi su bauta wa Allah, iyakan tsoron Allah su kenan. In sun zama mu ne kuwa, wato sai a ce musu faman kana bi liqa rabbi falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbi ahadan, ba andadan ba. To kar ka hada Allah da kowa. Tunda kai musulmi ne ba a ce maka ahadan sai an ka rabu da komi ka kama Allah. Na madaka cewa ka rabu da kowa ka kama Allah. Shi ko na farko ka rabu da dodo ka kama Allah. Na farko rabu da dodo ka kama Allah shine tsoron Allah sa. Da malamu da malamu malamu Allah saka shi wani mu da alheri. Allah saka mu Najeriya ta zauna lafiya. Masu neman addu'a wurin Allah ya bukatun su. Abin da suke nema Allah ya ba su. Abin da suke jin tsoro Allah ya kiyaye su. Allah ba mu lafiya da zaman lafiyar hankali ya mana duniya da lahira kyan duniya da lahira. Sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم دمر الأعداء، اللهم دمر الأعداء، اللهم ثبتنا كالسنة، اللهم دمر الأعداء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
فأوجس في نفسه خيفة موسى. قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى. وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. فألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى. قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم في جذوع النخل ولتعلمن أينا أشد عذابا وأبقى. قالوا لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات والذي فطرنا فاقض ما أنت قاض إنما تقضي هذه الحياة الدنيا. إنا آمنا بربنا ليغفر لنا خطايانا وما أكرهتنا عليه من السحر والله خير وأبقى. إنه من يأت ربه مجرما فإن له جهنم لا يموت فيها ولا يحيي. ومن يأت مؤمنا قد عمل الصالحات فأولئك لهم الدرجات العلى. جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء من تزكي. ولقد أوحينا إلى موسى أن اسر بعبادي فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا لا تخاف دركا ولا تخشي. فأتبعهم فرعون بجنوده فغشيهم من اليم ما غشيهم. وأضل فرعون قومه وما هدي. يا بني لقد أنجيناكم من عدوكم وواعدناكم جانب الطور الأيمن ونزلنا عليكم المن والسلوى. كلوا من طيبات ما رزقناكم ولا تطغوا فيه فيحل عليكم غضبي ومن يهلل عليه غضبي فقد هوي. وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدي. وما أعجلك عن قومك يا موسى؟ قال هم أولئك على أثري وعجلت إليك رب لترضي. قال فإنا قد فتنا قومك من بعدك وأضلهم السامري. فرجع موسى إلى قومه غضبان آسفا. قال يا قوم ألم يعدكم ربكم وعدا حسنا؟ أفطال عليكم العهد أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم فأخلفتم موعدي؟ قالوا ما أخلفنا موعدك بملكنا ولكننا حملنا أوزارا من زينة القوم فقذفناها فكذلك ألقى السامري. فأخرج لهم عجلا جسدا له خوار. فقالوا هذا إلهكم وإله موسى فنسي. يرون ألا يرجع إليهم قولا ولا يملك لهم ضرا ولا نفعا. ولقد قال لهم هارون من قبل يا قوم إنما فتنتم به وإن ربكم الرحمن فاتبعوني وأطيعوا أمري. قالوا لن نبرح عليه عاكفين حتى يرجع إلينا موسى. قال يا هارون ما منعك إذ رأيتهم ضلوا ألا تتبعني أفعصيت أمري؟ قال يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل ولم ترقب.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.